Su kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin janye jami'an 'yan sandan da ke gadi ko rakiyar manyan mutane domin mayar da su ayyukan tsaron ƙasa. Tinubu ya bayar da umarnin ne yayin ganawar da yi da shugabannin tsaron ƙasar da yammacin jiya Lahadi, ciki har da babban sifetan 'yan sanda, inda ya ce daga yanzu duk mutumin da ke son jami'an tsaro su yi gadinsa to ya nemi jami'an civil defense. Ga dai tsokacin da Hajiya Naja'atu Muhammad ta yi mana kan wannan umarni.
Wannan in an yi to masha Allah, alhamdulillah, amma maganar ta gaskiya shine na farko babu yawan 'yan sandan ma. Na biyu babu training. To in dai ba abin aka canza ga baki ɗaya ba, ina tabbatar maka da cewa kawai wannan ma dai kawai shafar mai. Ka san a lokacin Buhari har doka suka yi na cewar in kana da kuɗi ka je ka ɗauki 'yan sanda. Tun da nake a duniya ban taɓa jin inda za a ce wai ɗan sanda yana kawo kuɗin shiga ba. Saboda haka in kai ɗan drug ne ko kai armed robber ko kai wane ne, in dai kana da kuɗi a dokance a Najeriya a ƙarƙashin Muhammadu Buhari an yarda ka je ka ba da kuɗi a baka 'yan sanda. Ya za a samu tsaro?
Kina ganin wannan mataki kenan a yanzu ba zai haifar da ɗa mai ido ba, musamman abin da ake buƙata na tabbatar da tsaro?
A'a, abin shine ya fi babu kakar wajen uba. Saboda idan ka kai su dajin ma, makaman da suke da shi da training ɗin da suke da shi, 'yan ta'addan sun fi su makamai masu kyau. Za su je ne kawai ana ta karkashe su ma a banza. Kuma Allah na tuba, dokar sarki a Najeriya a 'yan ta kwana 7 ce.
Kalaman Hajiya Naja'atu Muhammad. A Najeriya dai yara 50 cikin sama da 300 ne ƙungiyar Kiristoci ta ƙasar kan ta sanar da cewa sun kuɓuta daga hannun 'yan ta'addan da suka yi garkuwa da su a harin da suka kai makarantar cocin Katolika da ke jihar Niger. Sai dai iyaye wasu daga cikin waɗannan ɗalibai sun bayyana cewa ba fa daga hannun 'yan ta'adda ne yaran nasu suka kuɓuta ba. Wakilin Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da ƙarin bayani.
Biyo bayan wannan sanarwa da ƙungiyar kan ta fitar, na tuntuɓi shugaban ƙungiyar iyaye da ɗaliban makarantar Emmanuel Bala, ga kuma abin da ya shaida min.
Wasu yara lokacin da ake yunkurin tafiya da su, da yake an kwashe su da yawa, wasu sun fara shiga gidaje da suke cikin gari, ta haka suka tsere ma wannan al'amari. To in bayan su waɗanda aka kwasa aka tafi da su, ba mu da wani information a kansu da cewa wani ya kuɓuta a hannunsu.
Su ma iyayen wasu daga cikin yaran da aka sace cewa suka yi.
Suna shine Yalda Dauda Shekula. Wanda suka tuttuma da dare ne shine aka cewa wanda suka kuɓuta daga yawa aka kawo su.
Sunana Anthony Ishaya, gwamnati da yake amfani da mu akan kuriya su kwato muna wannan yaran mu. Mun ba mu da yanci mu shiga gandon na mu kwato yaran nan. Amma gwamnati shi ke da yanci ya ce musu.
Sakataren kan na karamar hukumar Agwara da na tuntuɓe shi, Ayuba Yusuf, ya ce.
Rumors da ke gudana da cewa an ga yara 50 ko an ga yara 40, gaskiya ba mu ga yaran ba.
Gwamnatin jihar Neja ta bakin sakatarenta Alhaji Abubakar Usman ta tabbatar da cewa.
Mu ma mun samu wannan labarin cewa wato da aka zo kwasan su, wasu su suka cere cikin daji. To da abin ya lafa ne na suka fara fitowa. Yanzu dai a halin da ake ciki shine su jami'an tsaro suna kan bibiya, suna su san inda suka je.
Wannan dai na nuni da cewa waɗannan ɗalibai da aka bayyana kuɓutar su waɗanda suka tsere ne a lokacin da 'yan ta'addan suka farwa makarantar. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
To nan kuma gwamnatin jihar Kwara ce ta tabbatar da kuɓutar da wasu masu ibada 38 da 'yan bindiga suka ci sace cikin makon jiya yayin harin da suka kai majami'ar Christ Apostolic da ke yankin Erikuna, karamar hukumar Ekiti da a jihar. Sarar da ke ɗauke da sa hannun sakataren yada labaran ofishin gwamna Abdulrahman Abdulrazak na jihar, Rafi'u Ajakaye, ke sanar da nasarar kuɓutar da mutanen, ko da yake bata yi karin haske ko kan an biya kuɗaɗen fansa gabanin sakin su ko akasin haka ba. A wani yanayi da matsalolin tsaron ke ci gaba da ta'azzara a yankin Arewa maso gabashin Najeriya bayan dawowar hare-haren ƙungiyar Boko Haram da ISWAP, gwamnan jihar Borno Babagana Farfesa Babagana Umara Zulum ya buƙaci jama'a da su gudanar da addu'o'i da kuma salloli a yau Litinin don neman sauƙi daga halin da ake ciki daga mahalicci. Gwamnan ya buƙaci al'umma su duƙufa da addu'o'i da kuma azumi da salloli da nufin tawassuli da su.
Don neman sauƙi a halin da ake ciki. A ƙasar Chadi, dubban 'yan gudun hijirar Sudan ne ke ci gaba da tsallakawa ƙasar kusan kullum. To sai dai ƙungiyoyin agaji na nuna damuwa kan rashin abinci a sansanonin 'yan gudun hijirar da aka ɗauki tsawon watanni ba tare da rabon abinci ba, yanda har yanzu hukumar abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta gaza isa yankin. Jean Paul Habamungu, shugaban ofishin hukumar HCR a Chadi, ya bayyana halin da ake ciki.
Au début, on donnait immédiatement, mais
A baya, mukan ba su abinci nan take, amma kwanan nan dole sai mun ɗan jira kaɗan. Wannan ita ce matsalar. Abokan aikina na ƙoƙarin wayar da kan waɗannan 'yan gudun hijira waɗanda suke cikin tsananin buƙatar abinci. A ranar farko ta isowarsu dai, mukan yi ƙoƙari mu ba su kunu su sha, amma sauran kwanaki faɗi tashi kawai ake yi. Ana cikin wani yanayi mai matuƙar wahala. Halin tagayyara da ake ciki kenan.
C'est la difficulté.
Fasarar kalaman Jean Paul Habamungu. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya bayyana fatan sake farfaɗowar dangantakar da ke tsakanin ƙasar da Algeria, da ya bayyana hakan a gaban wato a gefen taron ƙasashe 20 mafiya ƙarfin tattalin arziki da ya gudana a Afirka ta Kudu, da ji lokacin da Rasha ta sanar da baiwa Algeria manyan jiragen yaƙi har guda biyu. Ga Abdullahi Isa da ƙarin bayani.
Ina son in gina dangantaka mai ɗorewa ta fuska zaman lafiya tsakaninmu don nan gaba, amma ina da abubuwa da yawa da ya dace mu kawo gyara a kai. Shugaba Macron da ke amsa wasu daga cikin tambayoyin manema labarai 'yan lokuta bayan taron G20 a Johannesburg yana mai jaddada fatan sake dawo da kyakkyawar hulɗa tsakanin Algeria da Faransa. Dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu, wadda ta riga ta yi tsami sakamakon takaddamar da ake yi kan yammacin Sahara, ta ƙara ta'azzara ne bayan wasu kalamai marar daɗi game da Algeria a shekarar 2025 da ministan harkokin cikin gida na wancan lokaci Bruno Retailleau ya yi. A ɗan tsakanin nan an soma samun sassauci daga hukumin Algeria, duk da kiraye-kiraye da Faransa ta yi a lokacin na ganin an sako wasu 'yan ƙasarta da ke tsare a Algeria. Algiers ta yi wa marubuci ɗan ƙasar Faransa Boualem Sansal afuwa, wanda Faransa ta yaba da shi. Sai dai a daidai lokacin da shugaban na Faransa ke wannan kira ga hukumin Algeria wacce ta karkata alakarta ta diplomasiya zuwa Rasha, ƙasar ta Rasha ta isar da jiragen yaƙi Su-57E guda biyu na farko zuwa Algeria.
Ta shugaba Emmanuel Macron na shirin sanya kafa a gaban karan farko tun bayan kawo ƙarshen gwamnatin Ali Bongo shekaru 2 da suka gabata, wanda ke matsayin wani ɓangare na ziyarar kwanaki 5 da shugaban na Faransa ke yi a ƙasashen Afirka. Ƙasashen da suka halarci taron G20 da ya kammala a Johannesburg na Afirka ta Kudu jiya Lahadi sun cimma ƙudurori 122 waɗanda suka hada da zama tamkar tsintsiya maɗauri guda, duk da cewa Amurka ta ƙauracewa wannan zama. Kabiru Muhammad Ɗanbauci na ɗauke da ƙarin bayani.
Taron da ya haɗa da manyan ƙasashen duniya masu ƙarfin tattalin arziki da kuma masu tasowa tsawon kwanaki 2 ba tare da wakilcin Amurka ba, inda shugabanni suka amince da ƙudurori 122 waɗanda za su kawo sauyi kan tsare-tsaren da ake da su da zummar kawo ci gaba a ƙasashen duniya da kuma ba da fifiko kan daidaito da sauyin yanayi, game da batun gazawar ƙungiyar wajen shawo kan yaƙin Ukraine da na yaƙin ƙasashen Larabawa. Babban dalilin rashin wakilcin Amurka dai na da nasaba da cin zarafin tsirarun fararen fata da ƙasar Afirka ta Kudu ke yi, a cewar gwamnatin Donald Trump. Manyan ƙasashe da suka amince da tallafawa ƙasashe masu tasowa sun haɗa da China da Rasha da Faransa da Jamus da Burtaniya da Japan da kuma Canada. Samar da wannan ƙungiya ta G20 na da nasaba da tarin matsaloli ta fuskar tattalin arziki da duniya ta faɗa a shekarar 1999, musamman na yankin Asiya a wancan lokacin.
Wakilcin Amurka da na Ukraine za su sake wata ganawa a Geneva don sake nazartar daftarin shirin kawo ƙarshen yaƙin Kyiv da Moscow, a wani yanayi da Washington ke shan caccaka daga masu suka da ke ganin Donald Trump ya fifita buƙatun Vladimir Putin a tayin zaman lafiyar ƙasashen. Labarin wasanni ga kuma ka misali, barka da shi.
Barka ka dai, Azima.
An gaishe ka.
To, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ke ƙasar Ingila ta ƙara zama ɗare-ɗare a teburin gasar Premier League ɗin ƙasar da ake ci gaba da fafatawa, bayan nasarar da ta samu a kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur a wasan hamayya da suka yi a jiya Lahadi. Arsenal dai ta samu nasara ne a wasan da suka fafata da ci 4-1, wanda hakan ya bata damar ci gaba da zama a teburin Premier League ɗin Ingila. Wannan dai ya zo ne bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta sha kashi a ƙarshen mako a hannun Nottingham Forest da ci 3-0, yayin da ita ma Manchester City ta sha kashi a hannun Newcastle United da ci 2-1. Wannan ya ba Arsenal ɗin damar ci gaba da jagorantar teburin gasar Premier League ɗin na Ingila da maki 6, inda a yanzu ta haɗa maki 29 a wasannin da ta fafata. Chelsea ce ke biye mata da a baya da maki 23, kuma wasanta na gaba zai kasance tsakaninta ne da Chelsea. To anan za mu ga shin Arsenal ɗin da gaske a bana za ta iya kokoya abin yake
Za ta kawo ƙarshen kofi haram.
To a gasar La Liga kuwa, Jude Bellingham ne ya cirewa Real Madrid ita ma kitse a wuta bayan da ana dab da tashi daga wasan da suka fafata tsakaninsu da Elche, ya samu ya farke musu ƙwallon aka tashi 2-2. 'Yan wasan na Xabi Alonso dai sun shiga, wato sun fafata wasan ne da fatan su samu nasara, ganin cewa abokiyar hamayyar su Barcelona da take biye musu a baya ta samu nasara a wasan da ta yi a ranar Asabar akan Athletic Bilbao da ci 4-0. To sai dai fatan su bai kai ga gaci ba, domin kuwa su aka fara wazirawa ƙwallo suka samu suka farke ta hannun Dean Huijsen, sai kuma aka ƙara musu inda Bellingham ɗin ya samu ya rama musu ana dab da tashi a wannan wasa. A yanzu dai tazarar maki ɗaya ne tsakanin Barcelona da Real Madrid a teburin gasar na ligan ƙasar Spaniya. To za mu jira mu ga shin ita ma Real Madrid din ko ta shirya lashe gasar a bana ko za ta bari Barcelona ta maimaita kayan ta. To a ƙasar Faransa kuwa tarihi ne aka kafa inda Paul Pogba ya dawo taka ta mula bayan kwashe tsawon kwanaki 811.
Har ya yi rijistar dambe.
A yanzu ya dawo bayan wato da ya a wasan da ƙungiyar da ya koma Monaco ta samu ta yi rashin nasara a hannun Rennes da ci 4-1. An dai sawo shi ne a mintuna na 85 da wannan wasa, inda aka wato duk da cewa suna rashin nasara. Idan muka dawo dai Azima ma yi bayani akan dalilin dakatar da shi.
To a Najeriya, 'yan bindiga masu garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa sun tsananta kai hare-hare makarantu tare da sace ɗalibai a baya-bayan nan. Lamarin da ya sa gwamnatoci a wasu jihohin ƙasar suka ɗauki matakin rufe makarantu a matakai daban-daban. Hakan ya biyo bayan sace ɗalibai a jihohin Kebbi da Neja a makon da ya gabata. Lamarin da ya sake haifar da fargaba kan tsaron ɗalibai da makarantu da kuma makomar ilimi a yankin arewacin Najeriya. Kan haka ka misali ya tattauna da tsohon kakakin rundunar sojin Najeriya, Brigadier Janar Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya, ga kuma yadda zantawar su ta gudana.
A matsalar tsaro a Najeriya ta zama abun damuwa bisa la'akari da abubuwan da suke faruwa, musamman ma arewa. Misali, kaga hare-haren da aka kai da kuma ɗauke ɗalibai da aka yi da sauransu. To haƙiƙanin gaskiya, matsalar tsaro ba a bata muhimmancin da ya kamata a bata. Kaga ba yau aka fara ɗaukar ɗalibai ba a makarantu. Waɗanne matakai aka ɗauka na kare waɗannan makarantu, kuma me dangantakar su makarantun da al'ummar gari, da kuma galibi makarantun wata sa'a ba na gwamnati ba ne, na wasu ne masu zaman kansu. Yaushe za ka yi tanadi makaranta irin wannan, ko kuma ko da ma gona ce, yanzu ba ka yi la'akari da matsalar tsaro ba? Ta fuskan mutane kenan. Ta fuskar gwamnati, wato bayan da za a yi ana fama da matsaloli irin haka, wannan kuma da gashi ma abu ne ya zama kamar ruwan dare gama duniya. 'Yan ta'adda da makamantansu suna da dangantaka da wasu a wasu ƙasashe, suna musayar bayanai da dai sauransu.
A cikin jawabinka ka yi maganan makarantu, yanayin samar musu da tsaro. Yanzu an zo wata gaba da wasu gwamnatoci a yankin arewacin sun fara rufe makarantu domin kare ɗaliban da suke waɗannan makarantu har sai an sun samar da tsarin da ya kamata.
To ba wai akwai waɗanda suke neman su ga cewar arewacin Najeriya, musamman mata da ƙurshe, kamar sun ba da kai ne bori ya hau. Yanzu idan ka duba ta'addanci da Boko Haram suke, ai cewa suka yi Boko Haramun ne. Kusan shekara 15 kohi suke ta ta'addancin nan, amma daidai da rana ɗaya jami'ar Maiduguri ba ta taɓa rikewa ba.
Amma 'yan ƙunar bakin wake an kai. Dama idan ka ba da kai bori sai ya hau. Su suna la'akari da waɗannan abubuwan, shi yasa suke ta mutane barazana. Idan kau aka haɗa kan mutane aka tsaya kai da fata, wallahi waɗannan abubuwan ba za a yi ba. Wace cutuwa? Talaka ce cutuwa. Saboda 'ya'yansu ba za su je makaranta ba.
Wani batu da ya taso a baya-bayan nan a Najeriya da har yake ƙara kawo rarrabuwan kai a tsakanin al'ummar, kamar yadda kake ta magana akan haɗin kai, shine batun ko tsokacin da shugaban Amurka Donald Trump ya yi. Idan aka tambaye ka a matsayinka na ƙwararre a ɓangaren tsaro, wacce shawara za ka bayar game da wannan barazana tasa?
Wai wanda ya ce zai baka riga sai ka duba ta wurin shi. A su waɗannan mutane an sani suna da wata manufa kuma sun taɓa haɗin ƙarya. Misali, ƙasar Iraki lokacin Saddam Hussein haka suka ce yana da makaman ƙara dangi, amma sai ya kasance ba haka magana take ba, aka salwantar da rayuka kuma aka ɓata ƙasar. Ko da wajen Najeriya kake, ka san wannan magana ba haka nan take ba. Hakikanin gaskiya 'yan Najeriya suna cikin mawuyacin hali, suna tagayyara, ana kashe mutane. Amma wannan kashe-kashen yadda suke nunawa kamar wani ɓangare, ba haka magana take ba, da musulmi da kirista duk suke wahala. To kaga magana ɗaya kenan. Magana ta biyu shine wato ne la'akari da kamar cewar su waɗannan Amurkawa madubi suka nuna ma 'yan Najeriya, to fasa madubin nan dan baka so abin da ka gani ba a cikin madubin ba zai zama zai haihuwar da ɗa mai ido ba. Kawai wani kira ne da a gyara. To kuma na yi imani cewa Najeriya in Allah ya so za ta yi amfani da wannan damar ta hito da ƙarhinta, ba wai ta yi ƙarhinta ba, a gyara duk waɗannan abubuwan.
Ta tattaunawa kan misali da wato Brigadier Janar Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya, tsohon kakakin sojin Najeriya.